بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: نصرت بالصبا. Babu kenan zai bayani akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa an taimake ni da saba. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نصرت بالصبا وأهلكت عاد بالدبور. حدثنا مسلم، مسلم يا زن تدمو، قال حدثنا شعبة، شعبة يا زن تدمو، عن الحكم، يا كربو دغا حكم، يا كربو دغا مجاهد دان ابن عباس، cewa manzo Allah tsira da amincin tabbata gare shi ya ce, nusirtu, ni an taimake ni, bis saba, da saba, wa uhlikat adun, adawa an halakar da su, bid dabur, da iskan dabur. To kaga wannan kamar yana so ya gaya mana me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga iska ya taso hankalinsa ke tashi. Ruwa na riga na faɗa, saboda hadha aridun mumtiruna, saboda haka yake gudun kada shi ma wannan ruwan ya zama irin haka. To iska kuwa ya ce nusirtu bis saba, an taimake ni da iskan saba, ma'ana iska ne da yake fitowa daga gabas. To shine aka halaka mutanen gazwata Khandaq, al-ahzab, wanda suka zo suka yi wa manzan Allah taron dangi ɗin nan. To Allah ya turo masu wannan iskan, iskan nan fa ya wujujjiga su, aka dinga tumɓuke abun nan nasu, hemominsu, raƙumansu, dawa haka kai. Abu Sufyan ya ga ba hali, dole ya tattara ya kama gabansa. To saboda haka tunda an yi man wannan, su kuma adawa su kuma an halakar da su da dabur. To kaga addabur shine iskan da yake zuwa daga yamma, to da shi aka halakar da adawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ce da muka turo su, hal tara lahum min baqiya, ko kufai ko raguwa ka gani? Gaba ɗaya ya gama da su. To saboda haka manzo Allah in ya ga iska irin wannan sai ya dinka hankalinsa ya dinga tashi, ya dinga neman tsari da Allah daga musiba in akwai ta a cikin wannan iskan. Babu ma qila fi zalazil wal ayat. Wannan babu zai bayani akan abin da aka faɗa akan azzalazil, girgizar ƙasa, wal ayat, da abubuwa na ban mamaki na ayoyi da za su rinka fitowa. Abu ba a zaton abu zai iya faruwa ya zo ya faru. Yanzu dai ala sabili misali, harkar kuɗin nan, yadda kuɗin nan ya zama a Najeriya, wa yake zato ko a mafarki? Kaga ba wanda yake zato mutane za su shiga haka kuma a rinka mirginawa, sai ran da Allah ya yi, Allah ya yi mana. To wannan tarbiyyar ita Allah ke so musulmi su tarbiyyantu da ita. Idan abin da ya fi ƙarfinka ya zo, ba rigima za ka yi da shi ba, nemi taimako da ubangijin da ya turo shi. Yawwa, kullum idan abu marar daɗi ya sami ɗan adam, abu biyu ake so ya kula da su. Na farko haƙuri, na biyu addu'a. Domin abin da ya sa haƙuri yake da amfani, idan da ka fi ƙarfin abin ba zai same ka ba. To idan ya fi ƙarfinka ya same ka, yi haƙuri, to yi addu'a, roƙi Allah da ya fi ƙarfinsa. Yawwa, shi yasa Sayyidi Luqmanu yake yi wa ɗansa wasici, yake cewa: ya bunayya aqimis salata Wa amur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al umur. To kaga as-sabru ala ma asabak, haƙuri akan abin da ya same ka marar daɗi shine ya kamata, domin haƙuri akan abin da ya samu mutum marar daɗi yana daga cikin muhimman kayan rayuwa ta duniya. Yawwa, Malam Alƙadir, yawwa, lamin azmil umuri yana daga cikin muhimman kayan rayuwa ta duniya, domin dai ba abin da za a fasa. Eh, yau to shi yasa saboda Allah ya san ba abin da za a fasa, ya ce hatta ka aje abu a ɗakin ka, ka rasa inda ka aje shi, to shi ma lada ne. Ai kaga abu mara daɗi ya same ka, ka aje ka rasa inda ka aje shi, ƙila mantawa kai, ƙila inda ka aje ka manta, ƙila ƙila ƙila. To hatta wannan shi ma akwai lada. Tuntube idan mutum ya akwai lada. To saboda haka za ka ga in ana magana akan haƙuri, akwai haƙuri ordinary, akwai haƙuri mai daraja ta biyu. Sabran jamilan shine haƙuri mai daraja ta biyu. Eh. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل حتى يكثر فيهم المال فيفيض. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا زن تدمو، قال يتي أخبرنا شعيب، شعيب يا زن تدمو، قال يتي أخبرنا أبو الزناد، أبو الزناد يا شيدا منا، أنا عبد الرحمن يا كربو دغ عبد الرحمن الأعرج، أنا أبي هريرة يا كربو دغ أبي هريرة، قال يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، الله تلا da mis tabbata gare shi ya ce, la taqumu sa'atu, kiyama ba za ta tashi ba, hatta yuqbada al-ilmu, har sai an riƙe ilimi. Ba yurfa al-ilmu ba, Malam Abdul Qadir, ba yurfa al-ilmu ba, hatta yuqbada al-ilmu. Kiyama ba za ta tashi ba sai an riƙe ilimi, ba sai an ɗage ilimi ba. Yawwa, to akwai hadisin da ya zo ya bayanin wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu bi mawt al-ulama hatta idha lam yabqa 'alimun ittakhadha an-nas ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yake cewa Allah baya riƙe ilimi ƙwacewa. Kaga magana ce biyu nan. Baya wato riƙe ilimi ƙwacewa. Ma'ana Allah ya ba mu misali na yadda yake ɗauke mulki, ya sha bamban da yadda yake ɗauke ilimi. Ilimi, mulki idan zai ɗauke shi cewa yi qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga a nan sai Allah ya ba mu sifar yadda yake ƙwace ko yake karɓar mulki, ba kamar yadda yake karɓar ilimi ba ne. Karɓar mulki ƙwacewa yake yi, domin ba akhazu ba ne, naz'u ne. Idan abu yana hannunka, in aka ce kawo, to kaga da girma da arziki ka bayar. To amma an kwata aka yi, sai an murɗa hannun mutum. In rintsa hannun aka yi, a kwalkwale a ji kamar mutum ya ji kamar za a karya masa yatsa, dole yatsa tafin ya buɗe a ɗauke abin. To wannan shine naz'u. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, ma'ana Allah baya karɓar Ilimi kamar yadda yake karɓar mulki. Mulki da ƙarfin mulki da ƙarfin ƙudura yake karɓarsa. Sai mutum dole ba yadda za a yi mutum ya ba da mulki da hannunsa. To abu ne ƙaddara, tsari ne haka Ubangiji ya shirya. Kuma tun da aka soma mulki har zuwa a gama mulki, domin sai an zo ranar da Allah zai ce limanil mulkul yau, ai shiru, sai an shekara 40, sannan sai Allah ya ba kansa ansa ya ce lillahi alwahidul qahhar. To wannan shine. To shi ilimi, Allah yana karɓarsa ne bi mautil ulama'i, da mutuwan malamai. Hatta idza lam yabqa alimun, har idan ba malamin da ya rage, sai a ce to yanzu dai sai dai irin su malam wane su suka rage mana, to irin su ma a zo a rasa, to sai dai irin su malam wane su ne za a sa gaba, su ma su zo su ƙare. Manzo Allah ce to sai an jefa wajen da ba abin kwata-kwata. To daga nan mutane sun shiga canke, sai a ce to tunda dai dole sai an yi shugaba, sai a sa wani, ko ba komai ya iya sa riga. Kaga abu ya ɓaci. Ko kuma a ce to wani shi za a sa, ya fi harshensa, ya fi magana, ya fi iya kula da harshensa, baya da barbabiya da yawa. Amma maganar ilimi babu. To maza Allah ya ce ba wannan ce matsala ba. Matsala ita ce da an zo ana tambaya ta addini, menene ne? A ai akar makalla, ai kaza kaza ne muke da ce, ai wannan ai kaza kaza ne. Kuma da kafa zai canka ya faɗa, da ka zai canka ya faɗa, ya ɓata ya ɓatar. To da haka manzo Allah ya ce za a ɗauke ilimi. Eh, amma ba wai a ce shikenan ga ilimi a ce a rasa mai ilimi ya rasa iliminsa ba. Wannan an yi shi a da, an yi a da. Eh, zamanin walitaka, kafin Shehu Tijjani ya zo, kafin Abul Abbas ya zo, kafin Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda shi ma ya zo. A da, kamar yadda kowannenmu ya sani, an sha gaya mana a cikin risala cewa abin da ya faru tsakanin Abu Maharaz da shi Abu Muhammad, abubuwa ne dai da yawa, amma ba jawo su zan yi ba, cewa ta kai iliminsa an cire, an jefa. A wannan ƙabiya ce ta wani alkali a Dimashq, abin nan a Bagadaza. An cire ilimin malamin. Alkali ne zai zo zai wani malami tambaya ta kurewa. To shine ta hanyar karama ya cire iliminsa ya jefa wa zakaran gidansa. Saboda haka ya zo ba abin da zai iya faɗa, sai dai kawai abin da ya ban masa, mata ƙulufi gabtu malami za ku ce akan, gabtu malami za ku ce akan. Shi kenan fa abin da ya ta maimaitawa. Fasahar yadda za a rakaba maganan ma babu. To daga ya koma gida dai ya ga cewa babu shakka fa ba shine fa na da ba, ya shiga wani hali. To shine aka zo aka yi ta tuba wajen wannan malami, ya ce to a je gidan wani mai sai da kaji a duba kaza iri kaza, a saye ta a yanka, a fasa zuciyar tasa a dafa ma ka ci, can muka jefa ilimin. To wannan ana yin shi a zamanin karama, su an faɗi waliyai na da suna haka. Amma Shehu Tijani tun da ya zo, shi maganar karama a wajensa ba kayan gabas ba ce. Shi abin da ke karama wajen Shehu Tijani, ittiba'ul awamir wa jinabun nawahi. Mutum ya tsayawa ya yi riko da shari'ar Allah, ya riƙe addinin Allah, shine babbar karama a wajensa. Yawwa, to amma su waliyai da suka wuce can an samu ire-iren waɗannan ababen, kamar yadda aka samu a cikin hikaya da ake bayarwa. Shehu Abdulkadir, Allah ya ƙara masa yadda, Ana cewa wata baiwar Allah ta ba da ɗanta a tarbiyyantar da shi. To irin yanayi na tarbiyyar da shi shehin ya ga zai masa, to sai ya sa shi ya dafa masa kaza, ya dafa masa kazar ta dafu sosai, sai ya kawo masa, ya dace uwarsu yaron ta zo. Malamin ya ci bai bashi ba, sai ta ce, kai malam, yanzu yaron nan da ya dafa ba ko kaɗan ba za ka san mai bai ce, ke bakin babu shi mu tarbiyyantar da shi ba ne, ba mu gama tarbiyyantar da shi ba. Sai aka tattara ƙasusuwan, sai ya ce ta koma kaza da izinin Allah. Sai ta koma yadda take da izinin Allah. Ya ce to sai ya haka za mu ce za mu so zai so mu cin kaza. To kaga wannan walitaka ce. Amma su ɓangaren Shehu Ibrahim da Shehu Tijani wannan ba tsarin su ba ne. Manista khadamnahu qaddamnahu, wanda duk muka ce mana hidima so muke shi ma ya zama shugaba. Yawwa, to su ba wai wani limit ba ne ko wani abin nan za a yi. Wannan tunda Abul Abbas ya zo, duk wayannan abubuwa Allah ya sa musu ruwan sanyi. Suka yanzu misali idan ka ɗauka Katsina, idan ka ɗauki Katsina a da, wallahi tallahi abubuwan ba kyau. Amma tun da Shehu Ibrahim ya je, sai abubuwan ka rasa ina suka yi na waɗannan tsatsuba, duk an kashe su. To saboda haka, inna Allah la yaqbidu al-ilma intizan walakin yaqbidu bi mawt al-ulama, hatta idha lam yaqa aliman ittakhadha an-nas ru'asa juhalan fasu'ilu bighayri ilmin fa'aftaw bighayri fasu'ilu fa'aftaw bighayri ilmin fadallu wa adallu. To saboda haka kaga la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu, har sai ilimi an ɗauke shi. To a nan idan muka dawo ɓangaren addini, mutane yau ba ma son karatu. Mutane yau mu dai muna sha'awar karatu, amma ba ma son sa, saboda yanzu zuwa makaranta a wajen mutane ya yi ƙaranci. Akwai wani abu ya faru a nan shekarun baya, ina san zai kai kamar shekara 20 da ya faru. Wani mutum ya zo, ni in ka ce da ni suwaye khadiman masallaci zan iya lissafawa da wannan mutumin. Amma sai ya zo ya ce da ni, liman, mutane suna cewa sai ka yi addu'ar ka mai kyau, amma ƙarshe sai ka ce albarka Shehu Tijjani. Da shi fa muke wazifa a nan masallacin kuma. Sai na soma cewa, na ce to idan aka ce dandare Shehu Tijjani addu'a ce ta ɓace, ko kuma Shehu Tijjani ne bai da daraja? To haka dai Allah ya taimake ni ban yi nisa ba. To amma shi mutumin ɗaya da ya gare na kamar ya ɓaci, da muka fita sai ce, ga malam, na ga kamar ranka ya ɓaci da wane. Ce to ai ba daɗi, yanzu ina kuskure na cewa ayi addu'a mai kyau a ce Allah ka karɓa mana albarka Shehu Tijjani, me illa? Ya ce ba malam, za ka tsaya ka wahala kanka. Ya ce ka gan shi nan tun yana yaro na san shi har yanzu ban san inda ya yi ƙawa'idi ba. Eh, na ce to wallahi raina ya daina ɓaci, wallahi ba a shaida na ɓata raina a banza. Ya ce ban san yau ɗin nan ban san inda ya yi ƙawa'idi ba. To kaga fa haka mutane muke. To kamar yadda na faɗa, na ce mu dawo ɓangaren karatun addini, wannan ya fito fili, ba mu da ƙoƙari wajen karatun addini, ko ba mu da sha'awa, ko ba ma son shi, ko ba ma kula da shi. Duk kalmar da kake so ka ɗauka ka yi amfani da ita. To mu dawo, tun da manzon Allah cewa la taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Anya yadda ake wasarairai da ilimi a Najeriya, anya abin nan ba hanyar aka kama ba? Malam Alƙadir, kila ke za ka fahimce ni ko? Yanzu idan muka ɗauki 1950, 1960 har zuwa ka taho 1970, ɗan firamaren lokacin, karatun boko fa nake faɗa, ɗan firamaren lokacin ya fi ɗan sakandire siniya ilimin boko. Haka ne? Sai da ɗan ƙara.
To kaji ba abu ya ɓace ba? To yanzu wannan, yanzu yadda aka taho aka ce a Najeriya ko a mafarki za a yi zaton cewa jami'o'in Najeriya gaba ɗaya su yi wata 8 a kulle. Anya wannan ba alamar ɗauke ilimi ba ne? Akwai wani ina headmaster na tuna ya taɓa zowa yi mana bayani, yake wa yara bayani, mu malamai yake wa bayani, ya ce duk subject, duk period da baka yi wa ɗalibi ba, duk period da baka yi wa ɗalibi ba, sai ta fito a karatunsa na mako, sai ta fito a karatunsa na shekara, sai ta fito a level ɗinsa na firamare, sai wannan na ƙasun ya fito a level ɗinsa na sakandire, wannan tawaye sai ta fito a level ɗinsa na university. Madda ɗaya ce baka yi masa ba. To yaya? Balantana a yi wata 8 an daina karatu ba a maganarsa. Sannan kuma yanzu inda aka sa gaba, ƙaulan wahidan, duk ƙasashen Afirka, ban ce Najeriya ba, iya inda na taka, iya inda na sani, duk mutumin da ke da hali ba zai yadda ya sa ɗansa firamare ta gwamnati ba. Muddin yana da hali, firamare ta mai zaman kanta zai sa ɗan shi. To masu halin mutum nawa ne? Anya wannan ba alama ba ce ta tafiyar ilimi? Na yi mamaki ni da muke nesa haka da Misira, sai nake ganin kamar Misira ai su ilimi ruwansa ma ake yi can. Wani ɗan taksi muna hira da shi, sai ce malam abu ya lalace. Na ce me ya faru? Ya ce kaga duk wahalar nan da nake, wallahi Allah Allah nake in samu abin da zan sama wa ɗana extra lesson da za a zo a ringa koya masa, saboda makarantun na gwamnati ba a komai a Misira. Kuma abin yanzu ya kai shekara 15 da muka yi magana da shi wannan ɗan Misira. Anya wannan ba alama ba ce ta qabdul ilm? Tana jiki. To ala ayi halin, wannan abin da ya sa na ɗan yalwata a cikin wannan, saboda mu gane idan annabi yayi magana, to duniya ce, addini ne da duniya, harkar addini ne da duniya. Dan kada a ɗauka na larabci shine kawai ko karatun addini ne kawai yake ci baya. Karatun zamanin ma yana ci baya, kuma mugun ci baya. Yanzu a ga mutum yana da digiri, amma wallahi tallahi in ta kuke magana ta minti 15 ba zai iya da turanci ba. Mutum yana da digiri, yana da masta, amma ba zai iya rubuta maka takarda lafiyayya da turanci ba. Ai kaga akwai matsala. Kuma abin gaba gaba yake yi. Uwa uba, yau za ka iya sayan takardar shaida ta kammala sakandare, za ka iya sayan takarda ta kammala jami'a, uwa uba za ka iya sayan doktora. Da ai kaga in ba a kawo ire-iren waɗannan ba aka haɗa su da wannan maganar, ai an rage wa maganar, wato bayanin bai cika ba. Yawwa. To saboda haka tashin kyama ba zai zo ba hatta yuqbala al-ilmu, har sai an riƙe ilimi. Ilimi yana samuwa ne bi ta'allumi, da koyo. Al-ilmu bi ta'allumi, a ilimi ana samun sa ne da koyo. Ba a samun ilimi da gado, ba a gadon ilimi. A'a, ba a gadon ilimi. Abinda ake gado dukiya. Amma ni fahimta ta, Malam Abdulkadir, abin da na fahimta, ta yi fahimta ta ta zama kuskure ko ta zama daidai. Dan malami darajar da yake da shi guda ɗaya ce. Babansa ya sha wahala wajen karantar da jama'a. To idan ɗan malami ya ce zai yi karatu, to sai Allah ya ba shi albarkar hidimar da babansa ya yi. Amma ɗan malami idan bai karatu ba, to kawai Sunansa ga nan wani, ko kuma sunansa ɗan malam. Ai ka san da Hausan an ce ɗan malam, ai kaga ba kyau. La taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Kiyama ba za ta zo ba har sai an riƙe ilimi, babu shi. Wata kasura zalazilu, girgiza za ta yi yawa. Girgiza a nan kala biyu ce. Azzalazilu, girgiza ta ƙasa, sai ta yi yawa. Za ka iya cewa an dai so kama hanya, amma ba a je gurin ba. Tunda alhamdulillahi wannan girgizar ƙasa har yanzu in ka ɗauka inda ya yi yawa yanki biyu ne na duniya, Asiya ne da wani ɓangare na Turai. Amma idan ka ɗauki Afirka gaba ɗayanta, girgizar ƙasa ta yi ƙaranci in ma ana yi. To idan wannan hadisin abin da yake mana yaksuru zalazilu, sai ko ina ana yi. A Afirka ana yi, a Amerika ana yi, Latin America ana yi, Asiya ana yi. To wannan in aka ga wannan, to alama ce cewa kiyama ta zo. Kuma alamomin kiyama ɗin nan akwai ƙanana, akwai manya. Wa'annan da ake faɗa ƙanana ne, maganar ɗauke ilimi. Kuma abun ba lokaci ɗaya zai zo ba, a hankali a hankali yake zuwa. Shi yasa wa'annan za a ga cewa eh, alamomi ne ɗauke ilimi ɗin nan. Ita wannan girgizar ita ma za a ga cewa an ɗan soma. Wa ya taqaraba zamanu, kuma lokaci yayi kusa. A taqarubuz zaman, wasu malamai suka ce faqila ala zahirihi, yadda yake haka ne taqarubuz zaman, awa ɗaya ta zamanto kamar rabin awa, awa 12 ta zamanto kamar awa 6, awa 24 ta zamanto kamar awa 12. Aka ce wakila ala zahirihi fala yazharu at-tafawutu fil layli wan nahar, amma tafawuti, tsere tsakanin dare da rana, ba zai iya bayyana ba, tsawonsa da gajartarsa. Ma'ana abin da yake nufi a nan, rana awa 12 ce, ba za ta rage ba, sai dai wanda yake wani abu a cikinta ko ya rabkana ko, amma ita dai tana nan a haka. Dare awa 12 ne, shi ma ba zai tawaya ba. Na'am. Wakila almuradu qurbul qiyamati, aka ce a abin da ke muradi da wannan kusantuwar kiyama. Wakila tazhabul barakatu, wani kauli aka ce albarkar abun ne za ta tafi. Fa yazhabu al-yawm wal laylatu bi sur'atin, sai dare da rana su wuce da wuri. Wakila al-muradu yataqarabu ahlu zalika zaman, wani kaulin aka ce a yan zamanin ne ya taqarabu, za su da suna kusanci da juna. Ma'ana za a samu aloli waɗanda suke za a rinka kusantar juna. Yanzu nan mutum yana Hong Kong, sai ka fita cikin minti 3 ko 4 kai masa waya: "Alo wane, da Allah na turo wani, za a yi kaza, za a yi kaza." Ko mutum yana America, cikin minti 2 3 sai kai mai waya: "Da Allah akwai wani sun tafi airport yanzu, da Allah ka siyo kaza ka bashi, da Allah ya kawo ita da shi." To kaga wannan taqarub ne, an kusanci juna. Wa qala an-Nawawi dan a shine kun wa wakila aka ce al-muradu ya taqarabu ahlu zalika zaman fi ash-sharri wa adam al-khairi. Ka gani ko? To banda wancan taqarubin da na faɗa, sai ya zamanto mutanen duniya kamar wajen kitimirmira ya tawasau bi, ma'ana wajen shirya lalata kowa ya iya. Yawwa, to shi ma yana daga ciki. Wakila wani ƙauli aka ce ta taqarabu suduru duwali, wani ƙauli aka ce a ainihin wato ƙasashe shugabanninsu za su manto suna da kusantar juna.
Wata tsulu muddatu ahadikum likasratil fitani. To wannan dai taqarubuz zaman, kun ji abin da malamai suka farfada. Awa dare awa 12 ce, rana awa 12 ce, amma wani abu zai iya faruwa ko a cika mutum da aiki har awoyi su wuce ba tare da ya ankara ba. Yanzu a zamanin da, ko da yake ba zan faɗi zamanin da ba, idan aka ce rana ta fito kafin a ce azahar ta yi, har ƙosawa ake, har ƙosawa ake azahar ba ta yi ba. To amma yanzu insha Allah idan gari ya waye kafin kyauta da bismillah sai ka ga yaya. Yanzu ba ga azumin nan ba yau biyu, to in aka jinjima nan sai ka ji ana kwana 7, in aka jinjima sai ka ji ana yau ana magana daren Lailatul Qadr ake nema, jim jim sai ka ji ana ai gobe sallah. Kamar yau gashi fa biyu aka yi kawai, amma in ka abin nan jim jim zaka ji kamar abin yaya. To wannan duk yana daga cikin taqarubuz zaman wanda manzo Allah ya faɗa. Wata zaharul fitanu, ko fitintunu. To wancan azzalazil, wata suru zalazilu, mala buƙatar na ce kala biyu ne. Azzalazil kala biyu ne. Eh? Ɗaya na faɗa. To azzalazilu na biyu, abubuwa za su fito ƙarshen zamani na girgiza imanin mutane. Yawwa, ai ana faɗar kaza, malamai suna cewa kaza, to ai wannan bai da asali, ai ba daidai ba ne, ai wannan bai da asali. To wannan duk yana daga cikin zalazilu, abubuwan da za su rinka jijjiga imanin mutane. Wata zaharul fitanu, fitintunu za su rinka fitowa. Fitintunu abubuwa ga sunan kala-kala wanda a zamanin da ba a san su ba, amma za su fito, abubuwa ne na damun mutane. Yanzu ko da misalin kangarewar yara, ai kai ka san abin nan ba haka kawai ya zo ba, fitina ce. A da yaro ko bai san ka ba, in dai kai dattijo ne kaucewa zai yi. In kuka biyo hanya kaucewa zai yi, sai ka wuce ya wuce. To amma yanzu a ba zai kauce ba. To wannan ba fitina ba ce? Mata da in za su bi gaban maza har harɗewa suke yi, amma yanzu dan mace za ta wuce gaban maza, ina ruwanta da su, ina ruwanta? To abubuwa dai ga su nan dai na fitintunu waɗanda za su fito wanda da babu su, kuma kafin na nan gaba su fito. Dan yanzu abin da dan an ga da ne an ga yanzu, to nan gaba wanda Allah ya raya, to abubuwan za su fito, za a ga abubuwa da yawa. Wa yakthurul harju, kuma alharju yaƙi ko kisa zai yawa. Wa huwa alqatlu, alharju shine kisa. Manzo Allah a wani hadisi yake cewa har sai idan mutum ya kashe mutum, da za a tambaye shi me yasa ka kashe, sai ce wallahi ni ma ban sani ba. To ko kuma shi wanda aka kashe da za a tambaye shi me kai, sai ce wallahi ni ma ban san mene ba. To shine yaksurul haraj. Hatta yaksura fikumul malu, kiyama ba za ta abin nan ba, kiyama ba za ta tashi ba har sai kuɗi sun yi yawa, fa ya fiza, kuma ya kwarara, ya zamanto ko ina ya kai akwai shi. Akwai ran da Abu Ubaidatul Jarrah, Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya dawo daga Bahrain, ya zo da wasu kuɗi da manzo Allah ya sa a karɓo na dukiyar daular musulunci a can. To da aka yi sallar asuba, manzo Allah ya sallame sai ya ga masallaci ya yi cikakkwari, ba masa katsinke. Manzo Allah ya yi murmushi, ya ce kun samu labarin Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ya zo ne? Suka ce annabi wallahi ai mun samu labari. Ya ce to kowa ya burin abin da yake so ya samu na kuɗi zai samu, saboda kuɗin suna da yawa.
Ya ce to amma abin da nake so in gaya muku, na rantse muku da Allah, wannan al'ummar tawa ba na ji mata tsoron talauci. Abin da nake ji mata tsoro shine Allah ya turo mata kuɗi, ta rinka gasa wajen tara kuɗin, har wannan gasar ta shagaltar da su kamar yadda ta shagaltar da wasu al'ummatai, ta halaka su kamar yadda ta halaka wasu al'ummatai. Shine kawai tsoro na, amma ba talauci ba. To ai kaga yanzu in dai ba a zo wajen ba, ai an kusa. Tunda yanzu irin yadda Allah yake turo wa mutane kuɗi, abin ya fi ƙarfin hankali. Yaro za ka ga ɗan shekara kaɗan Allah ya bashi, da magana fandari ake siraɗin yaro, yanzu magana biliyan nawa yake da shi ne. Yaro ƙanƙane yana da biliyan kaza, kuma a unguwa in ka gan shi baka ƙirga cikin wasu dattawan, wasu masu daraja, amma ya mallaki biliyan kaza. Ana maganar miliyan yanzu an wuce ta, yanzu sai biliyan, biliyan ɗin ma dab ake da a wuce ta sai triliyan. Amma idan kana so ka san gaskiyar wannan maganar, ka duba titi, motocin nan da baburan nan, shin ruwansu aka yi? Ba da kuɗi aka saye su ba? Ka duba gine-ginen da ake yi, saukowa suka yi daga sama, ba da kuɗi aka yi su ba? Ka duba suturin da mutane suke sawa. Da fa mutum so ɗaya zai yi kaya in kaka ta yi, sai in kasa kayan alawayyo ne dama dalki, sai a ce wane ya kakace, sai baɗi za a sake yin wannan kayan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.